A wannan bidiyon za mu koyi wani phrases wanda ake amfani da wannan kalman "I am". "I am" wani zan ce kalmomi ne wanda suke nuni da kai karan kanka. Abu ne kake so ka yi nuni da abin da yake damunka a wannan lokacin, so za ka yi amfani da wannan kalman "I am". "I am" a Hausa yana nufin ni ne. Kun gane ko? Ni ne. So "I am", ni ne. So misali yanzu kana cikin farin ciki ko ka gaji ko kuma kana jin ƙishin ruwa, akwai abubuwa da yawa wanda za ka yi kake magana akan kanka. So yaya za ka faɗe su a cikin English? So abin da muka mai da hankali da abubuwa da yawa za ka yi nuni da shi a kanka, wanda shi ne abin da za mu kawo su a nan. Saboda akwai situation ɗin da kake so ka yi bayani akan abin da yake damunka, gashi ka san word ɗin amma baka san yadda za ka sa shi yanda mutane za su fahimta ba. Saboda haka a kullum ina faɗa mana wa'innan abubuwan da muke koya one after the other, duk sanin ko kai ne ka haddace ƙamus ko haddace ƙamus ka yi gaba ɗaya, idan baka san yadda za ka yi amfani da su ba, to kaman baka yi ba ne, kawai ka je ka haddace words ne ba tare da sanin amfanin su ba. So insha Allahu za mu mai da hankali, za mu dinga kawo su one after the other. So yanzu misali kana cikin farin ciki, za ka ce "I am happy." Happy. I am happy. So wannan "I am" da kuka gani, in some case za ku ga an sa shi haka, "I am". So wannan wato kaman sauƙi ne aka samu, shortcut ne na rubuta "I am", shine za ku ga an sa I sai apostrophe sai kuma M ɗin. So za ka iya duk inda ka ga an sa "I am happy" ko "I am happy", bari in yi haka, "I am happy", wato ina cikin farin ciki. So idan ka ga an sa "I am" haka, daidai ne. Idan ka ga an sa haka, shi ma daidai ne. Saboda haka ku daina confuse akan wa'innan "I am" ɗin da wannan "I am". So "I'm happy" yana nufin ina cikin farin ciki ko kuma ina farin ciki. Sannan idan kana so ka ce na gaji, ni wato kana magana akan kanka ne, zaka ce I, bari in dinga using shortcut ɗin nan ko "I am tired." I am tired. I am tired. Na gaji. Na gaji. Kun ga ba za ka ce ni ne na gaji ba. Gajiya shine tired ko? So za ka ce kawai "I am tired." Na gaji. Sannan kuma za ka iya cewa in kana jin ƙishin ruwa, za ka ce "I am thirsty." I am thirsty. I am thirsty yana nufin ina jin ƙishi. Ƙishin ruwa yana nufin thirsty. So "I am thirsty" yana jin ina ƙishi ko ina jin ƙishi. Ina jin ƙishi. So abin da yake fassarawa kenan. So a wannan bidiyon ka fahimci yadda za ka yi amfani da wannan kalma na "I am", wato yadda za ka yi amfani da shi wajen nuni da kana cikin farin ciki ko kuma kana ka gaji ko kuma kana jin ƙishin ruwa ko wani makamancin haka. So za mu kawo su one after the other. So yanzu in dai kana cikin farin ciki, za ka iya ce ma ɗan uwanka "I am happy", ina cikin farin ciki. Idan kuma ka gaji, za ka ce "I am tired." In ka kuma kana jin ƙishin ruwa, za ka ce "I am thirsty." So za mu kawo su bila adadin. So kar ku manta ku follow namu kuma ku like, sai mu haɗa wani bidiyo na gaba. Ne naku Idris.